Mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Pioneers a ko'ina kuke, wayanda suka samu ko kuma za su samu damar kallon wannan bidiyo nawa, to ina fata don Allah mu saurari abin da mu saurara da kunne na fahimta. Sannan kuma abin da muka ji daga bakin mentors ɗinmu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su. Kullum nakan faɗa cewa mentors ɗin nan ba biyan su albashi kuke yi ba, su suke sa datan su, su suke kaza, su suke kaza. Gara ma mu irin communities ɗinmu sai ma ka yi register kafin ka shiga. Yes, ka ga nan za a iya cewa ma ka biya wani kuɗi kafin ka shiga. Amma wa'yansu daga cikin mentors kawai sukan saki audios ɗinsu ne a group saboda su ilmantar da mu, har da ni da nake magana. Allah ya saka ma president na Pi Pro Arewa da alkhairi, Dr. Sani, shugaban pioneers na ƙasar Hausa na Afirka baki ɗaya. Ya saki audio ɗin suna jiya kwana 3 kenan ko 4, mai mahimmanci ƙwarai da gaske dangane da update da kuma 28 na June da ake ta jira a ga menene Pi Core Team za su ainihin saki. To alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda ya ce ne ya ji daɗin wannan update ɗin, in ji Dr. Sani. Ya kuma ce rabon shi da ya ji daɗin update ɗin da Pi suka saki tun lokacin da aka ce za a shiga mainnet, in ban manta ba. To sai kuma wannan, duk wanda ya je mining ɗinsa tun daga 28 zai ga canji kuma zai ga sababbin abubuwa. To ya kamata mu yi karatun ta natsu, ya kamata waɗanda suke wasa da Pi ɗinsu su ce to nesa ta fara matsowa kusa. Abinda mentors ɗinmu, leaders ɗinmu suke gaya mana gaskiya ne fa. Idan da kana wasa, to ya kamata yanzu ka daina wannan wasan gaskiya. Idan da kana ɗarɗar ne da Pi ɗinka, to ya kamata yanzu zuciyanka ya daina bugawa. Idan kuma da baka ɗauki Pi da muhimmanci ba, to yanzu ya kamata ka ɗauki Pi da muhimmanci. Shekaru 6 ko 5 ko 4 ko 3 ko 1 ko watanni da ka ɗauka kana mining ba zai taɓa tafiya a banza ba, insha Allahu rabbi. Wannan kenan. Abubakar Saddiq Rikicin Kuɗi shi ma ya saki wani update ɗin shi wanda yake yin bayani, wanda na sani waɗanda suka saurari update ɗinsa za su tabbatar cewa an zo gurin ko kuma gab ake da a zo gurin. To amma za mu ɗan yanko wa'yansu bayanai da yayi, ko da na 'yan mintoci ba za dai su gaza 5 ba. Ina so don Allah mu saurara mu ji me Abubakar Rikicin Kuɗi yake cewa dangane da wannan.
Inda nake ƙoƙari na sanar ma da mutane shine Pi Network launch Precious Metal Exchange App. Pi Network sun yi launching Precious Metal Exchange. Shi wannan Precious Metal Exchange ɗin me zai yi? Turning Pi into real wealth, zai juya Pi cikin asalin dukiya mai nagarta. But a manya abin yake. The revolution is real. Ka tabbatar da cewa wannan juyin juya halin na ƙarfin tattalin arzikin duniya da gaske ne. And is accelerating a historic move, sannan yana taka tutar ɗan tafiya cikin wani tarihi na gaskiya. Pi Network now has a Precious Metal Exchange app within its ecosystem. Yana da wani exchange na metal app a cikin ecosystem ɗin shi, empowering pioneers to buy and sell gold. Yana Empowering, yana ƙarfafa ma pioneers ta inda za su iya mallakan gold ɗaya, silver biyu, platinum uku, palladium huɗu, and using their mine Pi coins. Kuma ya kasance Pi ɗin da kuka yi amfani da shi. Za ku siya gold kuma za ku iya siyarwa in ya tashi. Za ku siya silver, shine azurfa, kuma za ku iya siyarwa in ya tashi. Za ku iya siyan platinum, wani dutse ne, sannan za ku iya siyar da shi in ya tashi. Za ku iya siyan palladium, sannan za ku iya siyar da shi using the amount Pi coin. In ya sauka ku siya, in ya tashi ku siyar. So gold back value mix sai kasance kuma ga wani value and gold da suka haɗu wanda za su tafi. Decentralized innovation. Innovation ɗin da ya kasance is decentralized for the first time in crypto history. A cikin wannan shine na farko a tarihin crypto. Shi yasa aka gaya maka cewa Pi is non-conformist. Ya ɗauki wata hanya ce, different path from the path you know. A mobile mine digital currency like Pi is being used to acquire timeless stores of wealth. Wannan Pi ɗin da kuka gani yana da matuƙar darajar da za ka gani a zuwa gaba. This is not just a utility. Ba wai ana maganan an gina mishi wani utility ba ne da zai tafi ko wata kasuwa. A is a economic liberation. Wannan an yi ma tattalin arzikin duniya ta inda talakawa za su samu bunƙasuwa, sai aka yi mishi wani gatan gaske. Why this change everything? Me yasa wannan abin ya canza komai? True asset backed utility, gaskiyar asset irin kadara ko true asset backed utility, gaskiyar kadara wanda aka bashi gudunmawa da wani abu mai nagarta. While most cryptocurrency are still chasing speculations, me yasa mafi yawancin cryptocurrency suna nan da inji inji, wane ya ji ga wane bakan ina tunanin gobe ko anjima, ka kalli candle ɗin can, in ya motsa ya sauka abu kaza zai tashi, kai ka siya coin ɗin can ka bashi kwana kaza. A'a, shi Pi Network sai kasance Pi pioneers are now converting Pi into real world precious metals. A dukkanin wani wanda ya kasance yana da Pi zai iya juya Pi ɗin shi wajen da zai iya siyan gold, ya sai silver. Tangible menene inflation resistant asset, kuma zai sauƙaƙe wani inflation, zai kasance ya ɗan ya riƙe inflation ɗin, ya resistant ɗin shi ta inda ba zai cutar da ƙarfin tattalin arziki ba. Web 3 met Wall Street strength. Web 3 ya zo ya haɗu da wani Wall Street strength, ƙarfi. Web 3 yana da wani ƙarfi wanda za ka gan shi a idonka nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Pi is now bridging the gap between traditional hard asset. Ya kasance yanzu Pi ya zo ya janyo maka abin da yake wahalar da kai jiya. Ta yaya za ka iya siyan gold ko silver ko platinum? Ta yaya? But amma Pi ɗin da kai mining ne fa, shi za ka je ka ɗauka a mental exchange ɗin ka shiga ka siya, ka bar shi ya tashi, ya kai wani tsawon lokaci ya ƙara tsada ka siyar, in ya sauka, just like a DEX trading ko
Abubakar Rikicin Kuɗi, ƙanina, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji ƙan iyaye, kuma suna raye, Allah ya sa a rabu lafiya. Wallahi bayan Allah nan suna taimaka mana da ilimi kyauta, ilimin da sai ka kashe maƙudan kuɗi a jami'a kafin ka same su. To amma gashi a wayarka kana zaune kana shan shayi ko kana cin gyaɗa ko kana menene, zaka kunna ka saurari ka kwashi ilimi. Saura ne kawai ka yi amfani da abin da ka ji. To, ni duk abubuwan nan da suke faruwa ina hararo mana waƴansu abubuwa ne guda uku. Ina jin a cikin program ɗinmu da ya gabata da Malam Yusha'u Albani na Kaduna Na mishi tambaya akan abubuwan nan guda uku da ake cewa za su tabbata, ya ce tabbas za su tabbata. Haka kuma Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka. Abin da yasa na tuna mana wannan shine dangane da features ɗin da na ga Pi ya tattaro kuma yana ƙara tattarowa. Za ka ji irin su Young Professor, irin su Abu Abrar, irin su wane ne, shekaru 5 baya za ka ji suna ce muku Pi duniya ce, Pi duniya ce. A lokacin ake cewa ai mahaukata ne yaran nan, ba su san ba abin nan. To tsakani da Allah, abubuwan nan da ake cewa nan gaba duniya za ta koma tana bautan kuɗi ne, ma'ana addini ɗaya kenan ko? To idan ba mu bi sannu a hankali ba, kun ga Pi ɗin nan, idan Allah ya baka tsawon rai, to maganganun da malamai suke yi wanda suke tafiya da science abin nan, za ku iya tabbatar da abin da suke faɗa gaskiya ne. Wallahi in ba mutum ya natsu ba, ya tasiyu imani, ya samu dai abubuwan da zai dinga zai inganta mashi imani shi, domin imani shine steering mutum. To wallahi idan ba mu yi hankali ba, irin abubuwan nan da suke, kun ga Pi to go ɗin nan go, kun ga kaza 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 ɗin nan go, kana zaune a ɗakin ka kai booking ɗin jirgin sama, kana zaune a ɗakin ka ka sai mota, kana zaune a ɗakin ka kayi kaza kayi kaza, lokacin zai zo. To wallahi idan ba Allah ya taimake ka imaninka yana nan ba, to sunanka sorry, ko kuma in ce maka sunanka double sorry. Shi yasa zaka ga iyayenmu suka ce to mu a zamaninmu in muka ga mutum ya yi kuɗi kafin shekara 40 muna jin tausayinsa. Eh, saboda da zaran ka kai shekara 40, to a lokacin hankali ya shige ka. Amma in ka ga yaro da kuɗi ɗan shekara 20 da kaza, to abin tsoro ne. Yanzu ma ɗan shekara 16, 17, 18 sai ya mallaki abin da wanda ya yi shekara 30 yana nema bai samu ba, saboda yanayin zamani ya kawo. To amma in Allah ya taimake shi, imanin shi na nan daram damdam a zuciyar shi, to sai ka ga Allah ya sa ga za a ce, oh, ka gan shi yaro ne amma kuma dattijo ne. To irin waɗannan Allah ya taimake su, imanin su ne yake steering ɗin rayuwarsu. To wallahi jama'a, idan Allah ya ba mu tsawon rai, kun ga idan Pi ta kai inda kuke ji inventor suna cewa za ta kai, za ta kai, za ta kai, ta kai wannan lokacin kana raye, to ka ta istighfari, kana roƙon Allah da salatin Annabi ya riƙe maka imaninka. Masu bin addinin Almasihu ba san kalmar da zai amfani da shi ba, amma ko ma ku roƙi Allah ya kare ku daga faɗawa halaka. Domin in aka ce maka yau ka mallaki abin da baka taɓa zaton zaka mallaka ba, ka fi ƙarfin kaza, ka fi ƙarfin kaza, ka fi ƙarfin kaza, to shaiɗan a lokacin nan fa zai fara yi maka wa'insu irin huɗuba. Me kake buƙata kuma yanzu? Ba macen da ta ƙarfinka, ba motar da ta fi ƙarfinka, ba gidan da ba za ka iya saya ba, ba suturan da ba za ka iya sawa ba, ba abincin da ba za ka iya ci ba, to sai me? To wallahi daga nan mutum bai shiga taitayin shi ba, sai kaga imanin shi ya fara haka. Sallan ma ba a yin ta. Idan mai bin addinin Almasihu ne, bai zuwa coci. Idan kwata-kwata, to kada Allah ya jarabce mu da wannan. In kuma Allah ya sa har wannan abun zai zama mu halaka ne ga rayuwarmu, ya Allah muna roƙonka ka sa mu tafi ma kafin lokacin, domin mun yi imani walal akhiratu khairul laka min al ula. Da fatan Allah shi taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa in har wannan abun alkhairi ne a rayuwarmu, to Allah ya ba mu cin albarkacinsa. Idan kuma saɓanin haka ne, to Allah ka kai mu inda ya fi mana alkhairi kafin wannan abu ya zo. Wannan shine, domin me amfanin duniyan ka ta yi kyau, lahirar ka kuma ba ta yi kyau ba? Ai shirme kenan aka yi. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.